Kasuwar 'yan canji da ke babban birnin tarayyar Abuja sun bayyana cewar za su rufe kasuwar har sai abin da hali ya yi, biyo bayan faduwar darajar naira da take ci gaba da faɗuwa ƙasa wanwar. A yammacin wannan rana ta Laraba 31 ga watan 1 na shekarar 2024, kasuwar 'yan canjin kuɗaɗe da ke babban birnin tarayyar Abuja, ƙarƙashin jagorancin shugabanta wato Alhaji Abdullahi Dauran, ta ayyana yunƙurinta na rufe kasuwar gabaki ɗaya har sai abin da hali ya yi. Wanda ta bayyana cewar wannan ya biyo bayan faduwar da naira take ci gaba da yi a halin yanzu, wanda nerar a daidai wannan gabar ta yi faduwar da ba a taɓa tsammani ba, tare da tashin goron zabi da dalar Amurka ta yi, wanda yanzu haka ake canzar da duk dala ɗaya akan naira 1,520, inda kuma ake karɓar ta a farashin gwamnati akan naira 910, kamar yadda shugaban kasuwar ya bayyana. Yana mai alakanta wannan al'amari da hada-hadar kuɗi ta kafar intanet, wato harkokin kiripto, shine ya taka muhimmiyar rawa wajen samun wannan matsaloli, kamar yadda ya bayyana da bakinsa yayin zantawarsa da manema labarai.
Za mu rufe kasuwa ba saye ba saidawa domin mutane su fahimci mu ma abun yana damu. A dala a halin yanzu farashin gwamnati 888 farashin gwamnati. A parallel market, a kasuwar bayan fage, 1520. Kaga bambanci kusan naira 600. Sunana Alhaji Abdullahi Abubakar Dauran, shugaban 'yan canji na Zone 4 Abuja. Crypto akwai yana da fannona har guda biyu. Akwai wani wanda website nasu shine Binance da kuma Aboki. Waɗannan kullum su suke ba da farashi wanda baka ma san inda suke ba. Su ba su underground, amma za su faɗi farashi kuma 'yan Najeriya shi suke bi. Yanzu a jiya sai ka sa naira miliyan 15 ka sai dala 10,000. Da naira abin da za a baka dala 30,000 da wani abu, ko zan ce maka kusan dala 40,000 za ka samu. Jarin mu yanzu shine yake lalacewa a kasuwa. In ana so ɗan Najeriya ya samu sauƙi, wannan crypto ɗin, Binance ɗin nan, gwamnati ta taimaka. Wannan Binance yana so ya lalata Najeriya gaba ɗaya, don babu wata matsala da an daga Najeriya yanzu irin wannan Binance crypto ɗin nan. To abin da ke faruwa, idan yau kowa yana da waya a gidan shi, ka yi googling a wayarka, ka ga abin da shi wannan Binance ko Aboki ya faɗi. In ka zo kasuwa da ɗan canji ya ce maka ai dala ta gwamnati 800 bata ma kai 1,000 ba, kai abin da za ka sai 900, sai ce a'a, ai sai ya buɗe maka wayar shi, sai ya ce maka gashi abin da an kasa a Binance, in ba za ka sayi ba, ba zai saida ba. To a ƙungiyar ce iyakacin mu mu kira mambobin mu, amma ka san ba mu da iko da wannan website na kowane na duniya, don ba za mu iya tare shi ba, ba za mu iya hana shi ba mutane su gani. Wallahi babu wani ɗan canji da yake jin daɗin wannan abu. Ko da mutane suna ganin 'yan canji sun samu kuɗi, to dole dai mu je kasuwa ne kuma mu sau abin da za mu kama iyalinmu. Dukan mu a Najeriya muke, don hakan ga muke kira ga gwamnati, wannan abu taimaki mutanen Najeriya su shiga cikin wannan abu domin mutanen Najeriya su samu sauƙi.
Shugaban kasuwar 'yan canji kenan ta babban birnin tarayyar Abuja, kamar yadda kuka ji da bakinsa, wanda ya ayyana shirin nasu na ƙoƙarin rufe waccan kasuwa ta 'yan canji, wanda hakan ka iya shafar hada-hadar al'amuran yau da kullum, kamar yadda masana suke ci gaba da bayyanawa. Baya ga dalilansa da ya faɗa da ka iya janyo rufe waccan kasuwa. Zuwa yanzu dai tuni wasu daga cikin 'yan kasuwa a faɗin jihar Kano suka fara kokawa na irin tashin goron zabi da kayan masarufi ke ci gaba da yi a daidai wannan gabar. Wanda tashin dalar a faɗin Najeriya da kuma matsalolin harkokin canji ka iya shafar dukkanin wasu al'amura a faɗin Najeriya. Sai dai ko menene farashin canjin dala a yankunan da kuke? Kuma yaya tashin farashin kayan amfanin yau da kullum yake a wannan yankuna da kuke? Musamman ma a wannan gabar da ake shirye-shiryen tunkarar azumin Ramadana? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Data.